Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da take cewa akar makalla yaronta bana shekararsa 14, ya tasamma shekarun balaga, amma har yanzu ba a yanka masa ragon suna ba. Ta ce meye matsayinsa?
To shi yanka ragon suna akwai maganganu guda biyu na malamai a kai. Magana ta farko, malaman da suka wajabta a yanka wa yaro ragon suna idan ya kai kwana 7. In an ce wajibi shine abin da tilas a yi shi. Idan ba a yi shi ba an yi laifi. Wannan shi ake kira wajibi. Wasu malamai kuma suka ce mustahabbi ne a yanka wa yaro ragon suna in ya kai kwana 7. Su kuma abin da ake kira mustahabbi shine abin da in ka yi za ka samu lada, in ba ka yi ba ko ba za a baka alhaki ba. To muka ɗauki kowane ƙauli daga ciki kenan ana so lalle a yanka wa yaro ragon suna daga kwana 7. To sai kwana 7 ya zo uba ba shi da iko. To sai a bari sai bayan sati 2 sai a yanka. Idan sati 2 ya zo uba ba shi da iko ko ba shi da hali ko bai samu kuɗin siye ba, tunda ba a daka yarance kai ba. So ake kai sai kana da hali, kana da wadata.
Haka.
Ta kuɗinka ya ƙare ma wajen suna da ɗaukan nauyin ciki da ciyarwa da shayarwa da biyan kuɗin haya da biyan kuɗin makaranta na ƙannensa da 'yan uwansa da zuwa asibiti, sun cinye kuɗin.
Zuwa asibiti.
To sai a bari sai mako na 3.
Na'am.
Idan mako na 3 yayi ba a yi ba, wasu malamai sun ce a dakata haka. Shikenan ba a da hali kenan.
Shikenan an ya faɗi.
Yawwa, wasu kuma malamai suka ce daga nan har shekara 7 in an samu dama a yanka. Wasu suka ce a daga nan kuma har lokacin da Allah ya hore, ko shi ma ya girma ya ga ba a yanka ba za a yanka masa, musamman a yankunan da wasu suke ɗaukan kamar ma in ba a yanka mutum ragon nan kamar ma ba ɗan halal ba ne.
Akwai wannan.
Sai ka ji mutum yana cewa in dan ragon in an yanka maka ragon suna ka yi kaza.
In an yanka maka ragon suna.
Wato har rantsuwa ake ana alfahari da yanka ragon suna. Har ma girmansa ake dubawa da maiƙonsa da ƙibarsa da sauransu a wasu lokutan. To kaga ashe in irin wannan yankin ne, to ya kamata dan ka fitar da ɗanka kunya, ka fitar da shi daga zargin mutane da faɗan maganganu da bai dace ba a kansa, ka yi ƙoƙari ka yanka masa. In kuma ba a yanka masa ba, shi ya samu dama ya girma sai ya yanka masa, tunda sadaka ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka ko ya balaga ba a yanka ba, in dai hali ne yasa ba a samu ba, to ba wani abu.
Masha Allah.